Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Iran ta kai hari, wato harin makami mai linzami kan Isra'ila mako guda da soma yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Congo da Rwanda sun cimma yarjejeniyar zaman lafiya domin kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekara 30 ana gwabzawa. A Najeriya, gwamnatin Neja ta ce har yanzu ana ci gaba da neman ɗaruruwan mutane bayan mummunar ambaliyar da ta faru baya-bayan nan a jihar.
Muna ta yunkurin mu ga cewa mun gano wa'annan da ake sun bata. Insha Allah ana kai har yanzu. Mai yiwuwa a sami wasu a raye, ne na Ubangiji.
A Ghana kuwa, sanar da ranar gudanar da zaɓen fitar da gwani da babbar jam'iyyar adawar ƙasar ta yi domin zaɓar wanda zai mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2028 ne ya janyo cece kuce.
Idan mutum ya je takara bai yi nasara ba, abin da ya kamata yi shine gano me ya sa mutan Ghana ba su jefa musu ƙuri'a ba, sai su magance shi. A'a, kai tsaye kuna tsauri sauri za ku kuna neman wanda zai sake tsayawa ya ci gaba.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda dakarun tsaron ƙasar suka ce sun daƙile hanyoyin samar da mai ga ƙungiyoyin 'yan bindiga. To amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Wani harin makami mai linzami da Iran ta kai ya faɗa kan wani asibiti da ke garin Beersheba a Isra'ila bayan da aka shiga rana ta bakwai a yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Rahotanni sun ce harin ya yi gagarumar barna tare da jikkata mutane da dama. Wasu rahotannin na cewa an kai ƙarin hare-hare a birnin Kudus da Tel Aviv. A Iran, Isra'ila ta gargaɗi mutane da su fice daga wani yanki a tsakiyar ƙasar kusa da Arak saboda za ta kai hare-hare. Su ma mazauna Kandab a gargaɗe su da su ƙauracewa yankin. Har yanzu shugaban Amurka Donald Trump bai yanke shawarar ko ƙasarsa za ta shiga yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Iran ba. Sai dai rahotanni na cewa Trump ya amince da wani shiri na kaiwa Iran ɗin hari, kuma ya ce zai jira har gabar ƙarshe kafin ya ba da umarni.
We know that the Iranians have said that if they are hit,
Wakilin BBC ya ce mun san cewa Iran ta yi kashedin matuƙar Amurka ta kai mata hari, to babu makawa za ta mayar da martani. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce kasarsa ta rungumi diplomasiya, sannan jami'ansa na nazarin yiwuwar ganawa da wakilan Amurka. Sai dai Mr. Trump ya ce zaɓi ɗaya tilo da ya rage wa Iran shine ta miƙa wuya. Rwanda da Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo sun ce sun amince da daftarin yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin basasa da aka shafe tsawon shekara 30 ana yi. An cimma wannan matsaya ne a tattaunawar da Amurka ta shiga tsakani.
The two parties have agreed to respect territorial
A cewar wakilin BBC, ɓangarorin biyu sun amince su mutunta yankunan su. Yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma a baya sun fuskanci cikas. Ana sa ran rattaba hannu kan yarjejeniyar a mako mai zuwa. Zaman lafiya zai iya buɗe hanya ga ƙasashen yamma su zuba jarin biliyoyin dala a yankin da ke da arzikin ma'adanai. To labarin na zuwa ne daga BBC. Shugaba Vladimir Putin ya ce a shirye yake ya gana da shugaba Zelensky na Ukraine, amma sai a matakin ƙarshe na duk wata tattaunawar neman zaman lafiya. A jawabin da ya yi a wani taron manema labarai a St. Petersburg, shugaban na Rasha ya ce duk wani sulhu don kawo ƙarshen yaƙin Ukraine yana buƙatar hana dawowar yaƙi a gaba, kamar yadda ya ce. Tattaunawar neman a samar da zaman lafiya a Ukraine ta game da cikas yayin da Rasha ke ci gaba da kai hare-hare da kuma kin amincewa da shawarwarin da Amurka ke marawa baya na tsagaita wuta ba tare da gindaya sharaɗi ba. Shugaban Babban Bankin Amurka ƙarƙashin jagorancin Jerome Powell ya ce yanzu ne lokacin da ya fi dacewa a rage kuɗin ruwa ganin yadda tattalin arzikin ƙasar ke fuskantar matsin lamba. Babban bankin dai ya sake barin kuɗin ruwan a matakin da yake duk da kiraye-kirayen shugaba Donald Trump na a rage shi. Sakataren Baitul Malin Amurka Scott Bessent ya ce hasashen da ake kan hauhawar farashi ba shi da tushe bari makama. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. Sai kuma rahotanni kuma, kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya amince da shirin kai wa Iran hari, to amma har yanzu bai yanke shawara akan ko za a kai harin ba. Shugaban ya ce zai janye batun kai wa Iran ɗin hari ne idan har ta yi watsi da shirinta na nukiliya, a cewar kafar yada labaran CBS. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Sharif Babba.
An rawaito Shugaba Trump na duba yiwuwar kai hari kan cibiyar ajiye makaman uranium ta Fordo da ke ƙarƙashin ƙasa. A jiya Laraba ne jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi watsi da buƙatar Trump da ke neman Iran ta miƙa wuya, lamarin da shugaban Amurka ya ce ana nema a kai shi bango. Ko da aka tambayi Mr. Trump akan yiwuwar kaiwa Iran ɗin hari, ya ce ba mamaki su kai harin ko kuma akasin haka. Jagoran addinin Iran ɗin ya mayar da Trump martani inda ya ce duk wani yunkuri na shigar sojojin Amurka cikin wannan yaƙi da suke da Isra'ila, to ƙasarsa ba za ta bari ba, kuma batun ta miƙa wuya ba za ta taɓa yiwuwa ba. Wannan ya sa Mr. Trump ya mayar masa da amsa akan cewa Allah ya ba su sa'a. A ɓangare guda kuma Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare a Iran inda ta kai hari kan cibiyoyin ƙera makamai masu linzami da na nukiliyar Iran. Ita ma Iran a nata ɓangaren ta harba makamai masu linzami da ke gudu kamar walƙiya a matsayin martani zuwa Isra'ila. Babu rahoton rauni ko rasa rai da aka samu a hare-haren. An dai shiga rana ta bakwai da yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Iran, inda dukkan ɓangarorin ke ci gaba da kai wa juna hare-hare.
Rahoton Aisha Sharif Baffa kenan. To idan muka je Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya lashi takobin kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi jihar Benue da ke arewa ta tsakiyar ƙasar. Ya yi alƙawarin ne yayin da ya gana da shugabanni da masu ruwa da tsaki a jihar Benue, yayin wata ziyara da ya kai jihar jiya Laraba sakamakon kisan ɗaruruwan jama'a a jihar. Muhammad Idris shine ministan watsa labaran Najeriya, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani kan yadda ziyarar ta kasance.
Lokacin da ya je Benue, ya je asibiti, ya je ya gaggana da waɗanda suka jikkata. Daga nan kuma ya je wajen zauren tattaunawa, ya samu shi sarkin nasu wato Totif, da gwamnan jihar Benue da tsofaffin gwamnonin jihar Benue da manya-manyan mutane da dama na wannan jiha ɗin. Duka kuma an tattauna da su, kuma har ya ce ya kamata a samu kaman wato wani kwamiti da za a yi. Ya ba gwamna shawara, bai kamata a ce shi kaɗai kawai yana ta neman maslaha kan wannan abun ba. Ya kamata haɗu da tsofaffin shugabanni na jihar, kamar tsofaffin gwamnoni da kuma manya-manyan mutane na jihar a zauna, kuma ya je ya nemi har waɗanda ma suke da bambancin ra'ayi na siyasa ko na wani abu daban, ya neme su a zo a zauna. Ta haka ne kawai za a iya samun maslaha. Ita kuma gwamnatin tarayya za ta ci gaba da yin abin da ya kamata. Idan ka gani, ai kaga ya je da hafsan hafsoshin soja General Christopher Musa, ya kuma je da babban sufeto janar na 'yan sanda duka wurin, duk kuma a nan gaban mutane ya ba da umarni lallai wannan irin tashin tashina da ake samu a je a samo su wane ne suke kulla wannan abun domin a zo a hukunta su.
Shi shugaba Bola Tinubu ya fahimci matsalar, domin ɗaya daga cikin dalilan kai wannan ziyara shine ya gana da shugabannin al'umma ya kuma fahimci inda matsalar take domin a san inda za a bullo mata. Ya fahimci menene yake faruwa?
Ba a gano menene gaba ɗaya kai tsaye ba, amma an gano cewa abubuwa da dama ne suka taru suka haifar da irin wannan al'amari, kuma shine ake ƙoƙarin a magance.
An ji shugaba Tinubu yana korafin cewa lamarin nan na ta faruwa amma su jami'an tsaro sun kasa kama koda mutum guda. Yana cewa abin da yake sa ran aiki kenan. Baka ganin wasu za su ce kila to idan har ya gane cewa akwai haka ɗin, me zai hana ya ɗauki mataki?
Eh to ai a nan take kaji yayi bayani, a nan yayi magana da shi wato Inspector General na 'yan sanda, ya ce lalle a je a kamo wa'annan mutane. Kuma ai ka san shi harka na tsaro irin wannan ba abu ba ne kawai da zaka je rana guda ka ce wai ka kama mutum, saboda mutum in ya laifi ai ba zama yake wuri guda ba, shi ma nema yake je ya ɓoye. To bincike ne a hankali ke sa ana gano irin wa'annan miyagun mutane. Kuma duk da haka yana da yaƙinin cewa lalle in Allah yadda su hukumomin tsaro za su gano su wane ne suka haddasa wannan abu domin a zo a hukunta su. Bai yiwa kawai a ce a ci gaba da irin wannan kawai shikenan sai a ce a ya wuce kenan kawai a je a zauna. Ba kudirin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba ne, yana bakin cikin irin wannan al'amari da ya faru ba ma kawai a jihar Benue ba, a ko ina irin wannan ya auku a faɗin ƙasar nan. Yana nan yana shirin, ya ce lalle sai an gano su wane ne ke tada wannan zaune tsaye, sannan a samu yadda za a yi a hukunta su domin ya zama na darasi ga waɗanda za su sake tunanin yin irin wannan al'amarin gobe.
Muhammad Idris, ministan watsa labaran Najeriya kenan. To bayan kammala ziyara a jihar Benue a yau, shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai wuce jihar Kaduna don yin wata ziyara ta musamman a can ma. Ana sa ran zai kaddamar da wasu ayyuka da gwamnatin jihar ta samar a yayin ziyarar. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani.
An dai tsaurara matakan tsaro a ciki da wajen garin Kaduna tare kuma da ƙawata wasu wurare a tsakiyar birnin. Duk dai a shirye-shiryen da gwamnatin jihar ta yi na yi wa shugaban ƙasar maraba da zuwa a ziyararsa ta farko jihar Kaduna tun bayan da ya ɗare kan mulki shekaru 2 da suka gabata.
Daga cikin ayyukan da shugaba Tinubu zai kaddamar da yayin ziyarar tasa a yau sun hada ne da buɗe wani babban asibiti mai gado 300 da ke yankin Millennium City a garin Kaduna. Asibitin da aka fara ginawa tun zamanin mulkin Architect Muhammad Namadi Sambo, tsohon mataimakin shugaban ƙasar. Kazalika a yayin ziyarar dai ana sa ran shugaban ƙasar zai kuma kaddamar da wasu cibiyoyin koyar da sana'o'i ne a Rigacikun da Soba da kuma Samarin Katab waɗanda gwamnatin jihar ta gina. Har ila yau yayin ziyarar tasa ana sa ran shugaba Tinubu zai kaddamar da wasu ayyuka da aka yi haɗe da hanyoyi a wasu ƙananan hukumomi na jihar tare kuma da hanyar zuwa garin Tudun Biri, ƙauyen da wani jirgin saman soji mara matuƙi ya halaka mutane da dama yayin da suke tsaka da bikin Maulidi a farkon watan Disamban shekarar 2023. Kamar da yadda bayanai daga jami'an gwamnatin jihar ke cewa, ana sa ran duk a yayin ziyarar ta kwana guda shugaban ƙasar zai kaddamar da motocin safa-safa guda 100 masu amfani da iskar gas wato CNG. Baya ga waɗannan kuma akwai yiwuwar shugaba Tinubu kafin kammala ziyarar a yau zai yi wata ganawa da wasu shugabannin al'umma da ke jihar. Yusuf Tijjani, BBC Hausa daga Kaduna a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya. Gwamnatin jihar Neja ta ce fiye da mutum 700 ne ake ci gaba da nema bayan gagarumar ambaliyar ruwan da ta auku baya-bayan nan a garin Mokwa. Gwamnan jihar Umar Bago shine ya bayyana haka, inda ya ce baya ga asarar rayuka da dukiya da kawo yanzu ba a san adadinta ba, fiye da magidanta 3,000 ne suka rasa muhallansu. Ambaliyar ta afku ne a daidai lokacin da hukumomi a Najeriya ke ci gaba da gargaɗin cewa akwai jihohi da dama waɗanda aka yi hasashen za su iya fuskantar ambaliya a damunar bana. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Mako na biyu kenan ana ci gaba da neman mutanen da ambaliyar ruwan na garin na Makwata tafi da su, inda gwamnatin ta tabbatar da har yanzu akwai kimanin mutum 700 da ba a kai ga ganowa ba. Gwamnan jihar Umar Bago ya shaida manema labarai cewa ambaliyar ta yi barna mai yawa, abin da yasa ake tsammanin ruwan ya tafi da waɗannan mutanen da har yanzu ba a kai ga ganowa ba.
NEMA represent the interest of the federal government to be in Mokwa. At the moment, about 3,018 person has been displaced.
Hukumar NEMA bisa umarnin gwamnatin tarayya tana nan a garin Mokwa. A yanzu dai adadin waɗanda suka rasa gidajensu sun kai 3,018, gidajen da suka rushe kuma sun kai 503, waɗanda dukkaninsu suna cikin garin Mokwa. Adadin waɗanda ba a gani ba kuma ya kai 700 a bisa alƙalman da muka samu a yanzu. Amma wataƙila nan da sati mai zuwa mu iya gano dukkan hasarar rayuka da dukiyar da aka yi.
We should be able to enumerate exactly the losses we have encountered both in human and material.
Haka zalika ita ma hukumar agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta sanar da cewa kawo yanzu sun dukufa da neman sauran mutanen da ba a gani ba, inda daraktan ta na reshen jihar Niger Abdullahi Baba Ara ya shaida BBC cewa abu ne mai yiwuwa a sake gano ƙarin wasu da rai. Akan haka jami'an hukumar na ci gaba da nema.
Muna nan dai muna ta yunkurin mu ga cewa mun gano wa'annan da aka sun bata. Insha Allah ana kai har yanzu. Yanzu haka nan ban iya tantance maka sai dai mun gama. Zai iya kaiwa haka din. Kasan iftila'i ne ya faru, ba za a iya sanin ba tukuna sai an kai ga ƙarshen abin da bincike. Mai yiwuwa a sami wasu a raye, za a iya samun wasu a raye. Kamar ne na Ubangiji. Yanzu hakan nan ma ni ma'aikata na ma suna makwaɗin. Mun kafa sansani ne amma a wurin yanzu haka.
Gwamnatin jihar Niger ta bayyana cewa tuni ta kafa tantuna domin kula da mutanen da ibtila'in ya fadawa, inda aka kai musu abinci da magunguna, yayin da ita ma gwamnatin tarayya ta kai tallafin abinci tare da yin feshin magunguna domin kashe ƙwayoyin cuta da ake fargabar za su bazu a cikin iska da ruwan sha sakamakon garowakin mutane da dabbobi da suka soma wari. Ambaliyar garin na Makwadai ta haddasa hasarar rayuwa da dukiya mai ɗimbin yawa tare da jefa jama'ar garin a cikin fargaba da kuma damuwar rashin 'yan uwansu. Tun da farko dai hukumar lura da yanayi ta Najeriya na mai ta gargaɗin cewa akwai yiwuwar samun ambaliya a akalla jihohi 15 cikin 36 na faɗin Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
A Najeriya da kuma Nijar yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. Gaba cikin shirin zamu ji abin da gwamnatin Najeriya ke cewa kan matakin Amurka na duba yiwuwar faɗaɗa takunkumin shiga ƙasar ta kan ƙarin wasu ƙasashe ciki har da Najeriya. To yanzu bari mu yada zango a jamhuriyar Nijar. Dakarun tsaron ƙasar sun ce sun daƙile hanyoyin samar da mai na ƙungiyoyin 'yan bindiga ta hanyar damke ayarin wasu motoci da ake zargin sun yi dakon kusan lita 10,000 na man fetur domin 'yan ta'adda. An gudanar da kamanni a wasu yankunan Zindar da Diffa.
Bayanan sirri da hukumomi suka samu sun ankarar da su kan safarar man da ake shirin kaiwa mayaƙan Boko Haram a yankin tafkin Chadi. Sai dai dakarun na JNN sun ɗauki mataki inda suka kaddamar da jerin samame na haɗin gwiwa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Mujallar ayyukan dakarun ƙasar a hilayen daga daban-daban ce da ke hitowa sau biyu a mako. Ta rawaito cewa ranar 16 ga watan Yuni wani rukunin dakarun tsaro na GNN ya tare motoci ƙirar Toyota Hilux guda uku a kan titin Gingim Bulabarin zuwa tafkin Chadi. A cikin motocin an kama mutane uku, jarkoki 300 na man fetur masu cin lita 25 kowane ɗaya, wayoyin tauraron ɗan adam Turayya guda biyu, da wayoyin hannu bakwai, Android biyar da Tecno biyu. Kwana ɗaya kafin nan, jami'an tsaron masu sintiri sun kama wani ayarin motocin da ake zargi a kusa da ƙauyen Dalli a cikin gundumar Tanut. An kama mutane uku da suka haɗa da wata mata 'yar shekara 20 a cikin motar ƙirar Nissan marasa rajista. A cikin motar an kuma kama jarkoki 83 na man fetur. Wani mai laifin na huɗu ya yi nasarar tserewa, amma ana ci gaba da bincike don gano shi. A wannan rana ta 15 ga watan Yuni kuma, wani aiki da aka yi a Butti ya sa an yi nasarar kama jarkoki 85 na man fetur kin. Waɗannan ayyuka sun sake nuna taka-tsantsan da jajircewar rundunar tsaron ƙasar ta Nijar wajen yaƙi da hanyoyin samar da kuɗaɗen shigar ƙungiyoyin 'yan bindiga ta hanyar toshe hanyoyin samar da kayayyaki, musamman man fetur. A wani ɓangaren kuma, hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta Zandar ta wargaza wani gungu na masu aikata laifuka da suka ƙware wajen zamba ta hanyar yanar gizo, satar bayanan sirri, jabu da amfani da takardun jabu. Bincike ya kai ga kama wasu mutane huɗu, dukkansu maza masu shekaru 60 zuwa 65. Ƙungiyar masu laifin ta ƙunshi 'yan Nijar biyar da ɗan Najeriya ɗaya. Biyu daga cikinsu an kama su a Magarya, ɗaya a Rigar Ciko da ke yankin Zarmana Murya, ɗaya kuma a yashin Makaɗa da ke Gidimodin Gure, ɗaya a gidan kurkukun Tanut yayin da ɗayan kuma ke gidan yari na Magarya. Tsarin wannan gungun shine na tunkara al'ummar Nijar mazauna Saudiya, musamman matan da ba su yi aure ba ko waɗanda aka saki ko kuma waɗanda mazajensu suka mutu, waɗanda suke amfani da su saboda rauninsu. Don yin haka suna shiga guruf-guruf na WhatsApp na 'yan Nijar da ke zaune a Saudiya don gano waɗanda suke nema. Daga nan sai su tuntuɓe su ta hanyar saƙo na sirri a matsayin wakilan wani kamfani na bulaguro. Da zarar yarda ta shiga sai su faɗaɗa zamba. Kowane mamba na wannan gungu na da rawar da yake takawa. Wannan ƙungiyar dai tana da tarihin aikata laifuka aƙalla shekaru 5 inda mutane da dama suka faɗa komansu. Hukumar 'yan sanda ta samu ƙararraki biyar da aka shigar a hukumance.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A 'yan watannin nan matsalar ƙwace waya tana neman zaman ruwan dare a cikin jihohin arewacin ƙasar, inda a wasu lokutan waɗanda ba su ji ba su gani ba kan rasa rayukansu. Tuni dai wasu hukumomin jihohin arewacin ƙasar suka fara bayani akan matsalar.
Tun daga kafin babbar sallah da kuma bayan an gabatar da babbar sallah, sai wannan faɗace-faɗacen daba, ƙwacen waya da makami ya dawo a waɗansu unguwanni da ke ƙwaryar birnin Kano.
Eh, wannan ya sakamakon sabon salo da ake yi na kwacen waya, da kusan bayanin ma da muke da shi yanzu da suspect ɗin da muka kama a cikinsu, kusan rabin su ba ma 'yan Kaduna ba ne ba.
Waɗanne matakai ne mutane ya kamata su ɗauka domin kaucewa faɗawa hannun masu ƙwacen waya? Shin menene hukumomi ya kamata su yi domin magance matsalar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
A gobe Juma'a ne dai za a gabatar da shirin da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar. Ga masu sha'awar shiga sai ku aiko da ra'ayinku a taƙaice ta shafinmu na Facebook. Gwamnatin Amurka ƙarƙashin shugaba Donald Trump na duba yiwuwar faɗaɗa takunkumin shiga ƙasar ta kan ƙarin wasu ƙasashe 36. A farkon wannan watan shugaban ya ɗauki wannan mataki kan wasu ƙasashe 12 saboda abin da ya kira kare Amurka daga masu baƙar aniya. Wasu daga cikin ƙasashen da shugaban ke duba yiwuwar ƙarawa da su sun haɗar da Kamaru da Habasha da Masar da Ghana da Senegal da Nijar da Najeriya da wasu ƙasashe da dama na yammacin Afirka. Dangane da wannan batu, Imam Sale ya tattauna da ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, ga kuma abin da ya shaida masa.
To wannan abu dai daga duka alamu zai shafi ƙasashen ECOWAS ga baki ɗayansu su 12.
In ko har haka ya kasance, abin takaici ne, domin mu muna zaman lafiya da Amurka. Muna kuma sa ran haɗa kai da su ta fannin cinikayya, ta fannin kimiyya, ta fannin abubuwa da dama, wanda kuma su za su mori wannan ƙawance da ke tsakaninmu, mu ma kuma za mu mora. Misali, yanzu akwai rigima da Amurka da China suke yi dangane da wasu irin ma'adinai, wato maganaɗisu ne masu ƙarfin gaske wanda ake amfani da su makamai masu linzami. Zan baka misali da abin da ake kira samarium, wanda ake samun shi daga cikin wasu rumarumai, wasu duwatsu da ake kira monazite. A ƙaramar hukumar Dass na jihar Bauchi ake haƙo shi. 'Yan China suna haƙo shi su sarrafa shi su sayarwa Amurka. To, kaga idan yanzu Amurka ta ce ta hana 'yan kasuwa da jami'an gwamnati da dukkan waɗanda suke zuwa Amurkan shige da fice, to kaga ai irin wani abubuwa ba za su yiwu ba kenan.
Kamar ta wacce fuska wannan mataki zai shafi Najeriya?
Eto, za a hana 'yan Najeriya shiga Amurka. Zuwa Amurka zai musu wahala. Don haka in kuwa ba za a iya mu'amala na kasuwanci, ɗan kasuwa ba zai iya zuwa Amurka ba. Yaushe har aka samu aka zauna har aka yi ido huɗu aka shirya kasuwancin?
An ga matakin da Chad ta ɗauka na ramuwar gayya, wadda masu salon magana kan ce ta fi ta gayya zafi. Bayan wannan mataki da aka ɗauka a kanta, ita ma ta ƙaƙabawa Amurka irin wannan takunkumi na hana shige da fice misali. Kamar Najeriya na duba yiwuwar ɗaukar mataki irin wannan ita ma?
To muna nan muna nazari domin ba mu ga abun bai riga ya kasance ba tukuna. In ya kasance sai kuma mu duba mu ga wani matakai za mu ɗauka. Amma yanzu dai kamar yadda na faɗa, abin da muka yi shine mun kira su da babban murya, mun ce ya kamata a sake duba wannan shawara da ake nema a ɗauka, domin mu muna da kyakkyawan nufi da zato a gare su. Muna kuma fatan su ma suna da kyakkyawan nufi da zato a gare mu. Mu'amala a tsakaninmu za ta amfani Amurka, za ta amfani Najeriya, za ta amfani sauran ƙasashen da suke yankin, za kuma su amfani ƙasashen Afirka ma baki ɗaya.
Ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Tuggar kenan. To babbar jam'iyyar adawa a Ghana, New Patriotic Party, ta tsayar da Asabar 31 ga Janairun baɗi a hukumance a matsayin ranar gudanar da zaɓen fitar da gwani na shugaban ƙasa a shirye-shiryen zaɓen gama gari a 2028. Yayin da wasu ke kallon matakin kamar na riga malam masallaci, jam'iyya mai mulki ta mayar da martani. Ga rahoton da wakilinmu Fahad Adam ya haɗa mana.
Tuni dai matakin shirya zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasa da babbar jam'iyyar adawa ta Ghana NPP ta ce za ta yi a shekara mai zuwa ya fara shan fassara daban-daban. Yayin da wasu ke masa kallon tiran gini tiran zane, wasu kuwa na masa kallon zumuɗi ne kawai. Sai dai majiyoyi da dama na jam'iyyar na cewa matakin na tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro a shirye-shiryensu na ƙwato mulki a zaɓen shekara ta 2028. Sai dai ita ma jam'iyya mai mulki ta NDC ta ce ko gezau, inda ta ce ta ɗaura ɗamara domin ganin ta ci gaba da jan ragamar mulki. Alhaji Muhammad Nazir Sa'id shine muƙaddashin babban sakataren hukumar tantance 'yan ƙasa.
Mu a jam'iyya NDC wanda yau muke da ragaman mulki, abinda muka sa gaba shine duk yadda za a yi mu share wa 'yan Ghana awaye da kuma wato tsasanta al'amura ya kawo cin gaban Ghana. Amma dole wato lamarin da ke tafiya wurin abotan adawanmu, mu ma mu kawo hankali kai. Abinda muka gani kawai yau cikin matakaiyan da jam'iyyar na NPP shine tanadin da suke yi na nuna cewa a'a, gaskiya ba su fahimci mutanen Ghana ba, saboda shi su dai kai tsaye a yi duk yadda za a yi a sake samun sabon mulki a ci gaba da ɓanna. Idan mutum ya je takara bai yi nasara ba, na farko abin da ya kamata yi shine bincike mai zurfin ƙwarai da gaske, gano cewa me yasa mutan Ghana ba su jefa musu ƙuri'a ba. In sun gano wannan, sai su nemi yadda za su yi su magance shi. Amma ku ne ba ku je wani bincike ba, ba ku kawo komai ba, ba ku gano ma matsalan ku balle ku bayan gane haƙuri su nemi yadda za su yi su yi muku wani wato afuwan ba.
A'a, kai tsaye kuna tsauri sauri za ku kuna neman wanda zai sake tsayawa ya ci gaba. Ba wai wanda zai tsayawa ake nema ba, a'a, ana shiri ne na yanda za a yi magudi, dole mutum da suke so dole shi ya samu, ba wai za a yi demokradiyya ba ne.
A zaɓen shekara ta 2024 ne dai babbar jam'iyyar adawa ta yanzu ta sha mugun kayi a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu. Akwai gaggan jam'iyyar kamar su tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar a zaɓen da ya wuce, Dr. Mahamudu Bawumia, da kuma Kennedy Agyapong, wanda su ne a kan gaban takarar wanda za a gudanar ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2026, yayin da masana ke ganin cewa tuni an fara kaɗa gangar siyasa a ƙasar ta Ghana, kuma da alamu za ta yi zaƙi sosai yayin da saura shekara 3 a gudanar da zaɓen gama gari.